Saula Arena na Karma Hotel da ke nan Gusau. Ina shugabanni ko in ce 'yan takarkari na jam'iyyar ADC a wannan jiha tamu ta Zamfara suka gabatar da taro ga 'yan takarkarin tun daga matakin gwamna har zuwa 'yan majalisar wato dokoki na jihar Zamfara. To za mu so mu ji cikakken sunanka da kuma makasudin wannan taro.
So, a'udhu billahi samiul alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Honorable Mahbub Salisu. Sannan ni ne ɗan takara na sanata a Zamfara ta Tsakiya a ƙarƙashin wannan fati namu na ADC mai albarka. Kamar yadda ka tambaya, alhamdulillahi, makasudin wannan taro shine muna so mu ƙara samu, don muna da haɗin kai, mu kanmu a haɗe yake. So muna son mu ƙara samun haɗin kan mu matasa a ƙarƙashin wannan jam'iyya tamu ta ADC mai albarka. Saboda duk wanda yake a jihar Zamfara, idan ya yi la'akari da yadda al'amuran siyasa ke gudana, mun ga ayoyi ba ɗaya ba, ba biyu ba. Idan tun yanzu a matsayinmu na matasa kuma muka fito muna takara a ƙarƙashin wannan fati na ADC mai albarka, muna neman mabambanta kujeru, wasu kuma cikinmu suna neman the same position. Za ka samu wani ya fito daga Gusau ta ɗaya, wani ya fito daga Gusau ta ɗaya, suna neman kujerar Gusau ta ɗaya, amma kuma kansu a haɗe yake. So wannan ba ƙaramin hangen nesa ba ne muka yi, kuma muna son mu kauce ma samun ɓaraka wanda zai zo a nan gaba. Idan ka lura a wasu fatota, idan na tsaya takara, ina da ɗan uwa wanda shi ma yake neman the same kujerar da nake nema. Idan ka duba za ka ga cewa idan ko firamare aka yi ko kuma consensus aka yi, idan ni ban samu ba, sanadiyar wannan yana iya sa in bar fati. So shine sai muka ga to idan muka ci gaba da tafiya a haka, shi karan kanshi fatin nan da muke son a gina shi ya tashi ya kai inda kowane fati wanda yake da bugun gaba cewa ya kafu da ƙafafun shi. So idan muka tafi a haka kara zube, alhaƙiƙanin gaskiya ba mu ma fatin adalci ba. Wannan shine dalili.